Labaran namu na wannan rana zai fara ne da takaddama kan yiwuwar tsayawar Goodluck Jonathan a shekarar 2027. Yayin da shirye-shiryen zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2027 ke ƙara ɗaukar hankali a faɗin ƙasar nan, batun ko tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan na da damar sake tsayawa takara ya sake tasowa a gaban kotu. Wata ƙara mai lamba ta shekarar 2025 da wani lauya Jamri D. Jobi ya shigar a babbar kotun tarayya da ke Abuja na neman a hana tsohon shugaban ƙasar Jonathan sake tsayawa takara. Mai ƙarar ya zargi cewa Jonathan ya riga ya rantse a ofishin shugaban ƙasa har sau biyu, na farko a shekarar 2010 bayan rantsuwa, wato bayan tsohon shugaban ƙasar Umaru Musa Yar'adua ya rasu, sannan kuma a shekarar 2011 bayan ya lashe zaɓen shugaban ƙasa. Sai dai wannan batu na ci gaba da haifar da muhimmiyar muhawara a fagen siyasar Najeriya, yayin da jama'a ke jiran hukuncin kotun koli da kuma sahihancin wannan ƙara. Ƙungiyar Arewa Youth Assembly ta bayyana goyon bayanta ga yunkurin tazarce na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a zaɓen shekarar 2027. Wani taron manema labarai da suka gudanar a Abuja a ranar Lahadi, mai magana da yawun ƙungiyar Muhammad Sani ya ce ya dace mulkin ƙasar nan ya ci gaba da kasancewa a kudanci har zuwa shekara ta 2031 bisa tsarin rabon mulki da ake bi a Najeriya. Ƙungiyar ta kuma bayyana cewa sauyin mulki zuwa arewa a shekarar 2027 na iya kawo cikas ga daidaito na siyasa da aka daɗe ana ƙoƙarin tabbatarwa a ƙasar nan. A ɓangaren tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya yi gargaɗi ga jam'iyyun adawa kan yiwuwar mika tikitin takarar shugaban ƙasa a zaɓen shekarar 2027 ga yankin kudu kaɗai. Ɓangaren ya ce irin wannan mataki na iya baiwa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu damar sake nasara a cikin sauƙi a zaɓen mai zuwa. A cikin wata sanarwa da mai magana wato da mai taimakawa Atiku kan harkokin yada labarai Olusola Sani ya fitar a Abuja, ya bayyana cewa duk da cewa jam'iyyar APC na iya tsayar da ɗan takara daga kudu tare da Tinubu, bai dace jam'iyyun adawa su bi irin wannan tsari ba tare da nazari na 'yan siyasa. Ya ƙara da cewa dole ne jam'iyyun adawa su duba ɓangaren haɗin kai da faɗin ƙasa wajen fitar da ɗan takara domin samun nasara a zaɓen. Rahotanni daga jihar Rivers na nuni da cewa manyan 'yan siyasa a kudu, wato manyan 'yan siyasa guda takwas sun bayyana sha'awarsu ta tsayawa takara a jam'iyyar ADC na neman kujerar gwamna na karar zaɓen shekarar 2027 ke kara zafi. Majiyoyi sun bayyana cewa fitattun wasu wato masu neman takarar sun fito daga sassa daban-daban na siyasa, lamarin da ke nuna gasa mai tsanani a cikin jam'iyyar. Ana sa ran jam'iyyar za ta ci gaba da gudanar da zaɓen fidda gwani nan gaba domin tantance wanda zai wakilce ta a zaɓen wanda wato a zaɓen a jihar Rivers. Duka-duka iyakacin labaran kenan daga nan Kano Live 24. Khalid Yusuf Idris nake cewa mu yi ni lafiya.